Tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacinta. Masu kallon mu, za ku kalli cikakkun labaran dare na Matashiya TV. Farko ga muhimman kanun su. Gwamnatin tarayya ta amincewa gwamnatin jihar Kogi da ta gina filin sauka da tashin jiragen sama na ƙasa da ƙasa a jihar. Gwamnatin jihar Kano ta sanya dokar taƙaita zirga-zirga a faɗin jihar. Kotu a Kano ta bayar da umarnin gudanar da zaɓen ƙananan hukumomi. Babban bankin ƙasa na CBN ya ce babu ranar daina amfani da tsofaffin kuɗin ƙasar. Kanin labaran kenan, sai ku biyo ni domin kallon cikakkun labaran da ƙarin wasu labaran da ke tafe. Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannun mu da sake kasancewa da ku ta cikin labaran Matashiya TV. A yau muna Juma'a 22 ga watan Rabi'u Sani shekara ta 1446 bayan hijiran manzo sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 25 ga watan Oktoban shekarar 2024 miladiya. Da fara kanin labaran ko kalla, yanzu kuma sai ku gyara zama domin kallon cikakkun su tare da ni Khadija Ahmad Tahir. Gwamnatin tarayya ta amincewa gwamnatin jihar Kogi da ta gina filin sauka da tashin jiragen sama na ƙasa da ƙasa a jihar. Kwamishinan yaɗa labarai da sadarwa na jihar Kingsley Fanwo ne ya tabbatar da hakan ta cikin wata sanarwa da ya fitar a yau Juma'a. Sanarwar ta ce ma'aikatar sufurin jiragen sama ta tarayya ce ta amincewa da wato ta amince da aniyar gwamnatin ta Kogi ta cikin wata takarda da ta fitar mai ɗauke da kwanan watan 9 ga watan Oktoban nan. Kwamishinan ya ce gwamnatin jihar ƙarƙashin jagorancin Gwamna Usman Ododo ta mayar da hankali domin ganin ta kammala aikin ginin filin jirgin saman a kan lokaci. Fanwo ya ce filin jirgin saman da za a gina a jihar ta Kogi na da girma, kuma jihohi 10 su ma za su iya amfana da shi, kuma zai rage yawan zirga-zirgar ababen hawa a hanyar Lokoja zuwa birnin tarayya Abuja, kuma zai kawo ƙarshen cunkoso da ake samu a filin jirgin sama na Abuja. A nan kuma gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf ya ce babu gudu babu ja da baya akan ranar da za a sai wato da aka sanya domin gudanar da zaɓen ƙananan hukumomin jihar. A wallafar da gwamnan ya yi a shafinsa na Facebook a jiya, bayan taron miƙa tuta ga 'yan takarar ƙananan hukumomi 44 a filin wasa na Sani Abacha da ke Ƙofar Mata. Abba ya ce za a gudanar da zaɓen ne a gobe Asabar bisa bin doka. Gwamna Abba ya tabbatar da cewa gwamnatinsa da hukumar zaɓe ta jihar Kano KANSIEC sun shirya tsaf domin gudanar da sahihin zaɓe tare da rantsar da waɗanda suka yi nasara. Gwamna Abba na wannan kalami ne bayan wani umarnin da babbar kotun tarayya da ke jihar ta baiwa hukumar ta KANSIEC kan cewa ta dakatar da gudanar da zaɓen ƙananan hukumomin a gobe Asabar. Bayan hukuncin babbar kotun ta tarayya a yau Juma'a kuma babbar kotun jihar ta baiwa hukumar ta KANSIEC umarnin gudanar da zaɓen a gobe Asabar. A dai sha'anin zaɓen, babbar kotun jihar Kano ta baiwa hukumar zaɓe mai zaman kanta ta jihar Kano KANSIEC umarnin gudanar da zaɓen shugabannin ƙananan hukumomi a gobe Asabar. Alƙalin kotun mai shari'a Sunusi Ado Ma'aji ne ya baiwa hukumar umarnin a zaman kotun da ta gudanar a safiyar yau Juma'a. Ma'aji ya yanke hukuncin ne bayan da hukumar ta KANSIEC ta shigar da ƙara gabanta, bayan da babbar kotun tarayya ta dakatar da hukumar da ka gudanar da zaɓen tare da ƙalubalantar jam'iyyar APC da wasu mutane 13 da ake ke wato da ke neman daƙile hukumar ta gudanar da zaɓen. Sannan alƙalin ya kuma umarci jami'an tsaron 'yan sanda da su bayar da tsaro a lokacin zaɓen domin kare rayuka da dukiyoyin al'umma a yayin zaɓen. Babban bankin ƙasa na CBN ya musanta jita-jitar da ke cewa za a daina karɓar tsofaffin kuɗin ƙasar na Naira 200, 500 da 1000 a ranar 31 ga watan Disamban shekarar nan ta 2024.
Mai magana da yawun wato bankin haka masu da Alite ta tabbatar da hakan ta cikin wata sanarwa da ta fitar. Sanarwar ta ce har yanzu umarnin kotun koli na ci gaba da amfani wato na ci gaba da amfani da tsofaffin takardun kuɗin yana nan. Haka ma ta bayyana cewa har kawo yanzu bankin na CBN bai janye daga umarnin da wato daga umarni daga bankuna da cibiyoyin hada-hadar kuɗi na ci gaba da amfani da tsofaffin kuɗin da aka sauya wa fasali ba. Bankin ya kuma buƙaci 'yan ƙasar da su yi watsi da jita-jitar wadda ba ta da tushe balle makama, kuma babu ranar daina amfani da tsofaffin kuɗin ƙasar. Masu kallon mu, kada ku shafa, kuna kallon labaran ne daga nan ɗakin yaɗa labarai na Matashiya TV. Kuma za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na Facebook, YouTube, Instagram da X da TikTok akan Matashiya TV. Ko kuma ku bayyana mu ra'ayinku akan labaran shirshen da muke kawo muku ta kan namba 08096399266. Za mu je mu karɓi saƙon talla, idan mun dawo labarin zai ɗora.
Malam, bani furan nan, to gata, bani wancan yogurt din shi ma, to shi ma gashi. Wancan fa, au, vanilla kenan, ga kuma banana, strawberry chocolate, ga kuma classic chocolate, dukkaninsu akwai na classic, kai har ma da mai ɗanɗanon kwakwa. To miƙo min su mana. Me nake gani can kamar biredi? Eh, ƙwarai kuwa, shi ma mu muke yin sa, ga tsafta ga daɗi ga kuma sinadaran gina jiki. To miƙo min shi ma. Wai har da ruwa ma? Babu shakka kuwa, shi ma mu muke yin sa. Ga pizza, shawarma da ice cream, har ma da kayan kwalam da makwalashe domin tsaraba ga iyali. Kai, katafaren kamfanin Rufaida ya zama komai da ruwanka. A iya kiransa da ƙorin kus. Komai kake buƙata a ce gashi yanzu zaka same shi? Babu shakka za ku iya samun dukkanin waɗannan kaya na yogurt da fura, ruwa, biredi da sauran kayan kwalam da makwalashe a dukkanin shagunan Rufaida da ke lungu da sako na jihar Kano da ma wasu jihohin Najeriya. Matukar kana ziyartar kantinan Rufaida Drinks, babu kai babu rama ko jin yunwa a cikin ka. Bakin ku kuwa kullum zai samu ɗanɗano na kashe kwaɗayi. Rufaida Drinks, farin cikin iyali. Domin samun gamsuwa ta hanyar fito da ɗanɗano da ƙamshin girki na asali domin gamsar da jiki, babu kamar amfani da man girki na Yarima Vegetable Oil, ingantacce kuma tatacce wanda aka samar da shi daga zallar 'ya'yan itatuwa. Muna da manja na asali da aka samar daga kwakwar manja da kuma farin maida muka samar daga 'ya'yan itatuwa na asali da duniya ke alfahari da su. Amfani da man girki na Yarima Vegetable Oil babu shakka ƙarin lafiya ne ga jikinku. A ɓangaren manja muna da mazubin jarka mai ɗaukar lita 25 da ma mai ɗaukar lita 2 da mai ɗaukar lita 1 ga masu ƙaramin ƙarfi. A ɓangaren farin mai da muka samar daga ingantattun 'ya'yan itatuwa kuwa muna da mazubin jarka mai ɗaukar lita 25 da kuma mai ɗaukar lita 5. Ko da cewar helikwatar muna a birnin Kanon Dabo, amma za ku iya samun ingantacce kuma tataccen man mu a jihohin Zamfara, Sokoto da Kebbi. A jihar Jigawa za ku same shi a Dutse Hadeja mai gatar da Babura. A jihar Kaduna za ku same shi a Zaria, a Katsina ma za ku same shi a Dabai, a Yobe ma kuma za ku same shi a Gaidam. Manja da farin mai daga 'ya'yan itatuwa na kamfanin Yarima Vegetable Oil za ku iya samun su a sauran jihohin arewaci da kudancin Najeriya, kai har ma da ƙasashen ƙetare. Domin hulɗar kasuwanci za ku iya tuntuɓar lamba 08036884272. Yarima Vegetable Oil, mun shirya tallafawa lafiyar jikinku wajen samar muku da farin man gyaɗa daga 'ya'yan itatuwa ziryan da manja daga kwakwar manja. Ƙamshi, garɗi da ɗanɗano mai daɗi. Gami da ƙara lafiyar jikinku babu kamar amfani da man girki ne Yarima Vegetable Oil.
To madalla, barkanmu da dawowa. Gwamnatin jihar Kano ta sanya dokar takaita zirga-zirga a faɗin jihar daga ƙarfe 12 na dare zuwa ƙarfe 6 na yammacin gobe Asabar. Hakan na ƙunshe ta cikin wata sanarwa da kwamishinan yaɗa labarai Baba Halilu Ɗantiye ya fitar a yammacin yau Juma'a. Sanarwar ta bayyana cewa gwamnatin ta sanya dokar ne bayan tattaunawa da hukumomin tsaro a jihar. Ɗantiye ya yi kira ga al'ummar jihar da su mutunta dokar wajen takaita zirga-zirga domin bayar da haɗin kai don ganin an gudanar da zaɓen shugabannin ƙananan hukumomin jihar cikin nasara, gaskiya da kuma adalci ga kowa. Kwamishinan ya bayyana cewa dokar ta shafi dukkan ƙananan hukumomi 44 na jihar da mazaɓu 484 da ke faɗin jihar. A nan kuwa, kamfanin raba hasken wutar lantarki na ƙasa TCN ya bayyana cewa babu tsayayyen lokacin dawo da hasken wutar lantarki a yankin Arewa bayan lalacewar wutar.
Kamfanin ya ce duk da cewa yana iya bakin ƙoƙarinsa wajen ganin ya gyara wutar, amma rashin wato matsalar rashin tsaro da ake fama da ita a ƙasar, hakan ya sanya ba zai ba shi damar ci gaba da gudanar da gyaran da aka fara ba. Babbar jami'ar kamfanin Nafisa Asabe Ali ce ta bayyana hakan, inda ta tabbatar da cewa kamfanin ya dakatar da gyaran ne bayan samun wata wasiƙar gargaɗi da ya yi daga ofishin mai baiwa shugaban ƙasa shawara na musamman kan tsaro, inda takardar ta bayyana cewa akwai babban haɗari na rashin tsaro a yankin da aka samu lalacewar layin wutar uku. Nafisa ta ce duk da cewa kamfanin TCN ya riga da ya gama haɗa kayan aikin gyaran layin wutar, amma matsalar rashin tsaro ba za ta ba shi damar shiga yankin da aka samu matsalar ba har sai lokacin da ya ji ta bakin hukumomin tsaro. Rundunar Sojin Najeriya ta yi watsi da kalaman mai baiwa shugaban ƙasa shawara na musamman kan tsaro Malam Nuhu Ribadu ya yi na cewa wasu daga cikin jami'an tsaron soji na taimakawa 'yan ta'adda da makamai. Mai magana da yawun rundunar Manjo Janar Edward Buba ne ya bayyana hakan a hedikwatar da ke Abuja a ranar wato a yayin ganawa da manema labarai a jiya Alhamis. Rundunar ta ce babu wani jami'in ta da ke taimakawa 'yan ta'addan da suka addabi ƙasar. Sanarwar ta ce 'yan ta'addan ƙasar na mallakar makamai ne ta hanyar sacewa da suke yi a lokacin da suka kai hari sansanin sojojin ƙasar. Janar Buba ya ƙara da cewa rikicin ƙasar Libya da rashin zaman lafiya a yankin Sahel ya bayar da damar shigowa da makamai cikin ƙasar nan, wanda hakan ya ƙara rura wutar ta'azzara tashe-tashen hankula da aikata ta'addanci a Najeriya. Masu kallon mu duka-duka labaran kenan. A madadin editan da ya tace su Abubakar Murtala Ibrahim, sai da na karanto Khadija Ahmad Tare nake cewa mu kwana lafiya.